وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau insha Allahu 1 ga watan 11 za mu ɗaura daga inda muka tsaya a cikin karatu na wannan littafi mai albarka, Kitabu Tauhid. Karatu da ya gabata, idan ba a mance ba, mun karkare muna karatu a cikin babu addu'a'i ila shahadati Allah ilaha illallah. Muna cikin karatu a wannan babin, ba mu kai ƙarshe ba sai lokaci ya ƙure muka ɗan dakata. So kamar yadda aka saba ga al'ada, za mu ɗan dawo a gurguje daga baya, sai kuma mu haɗe da abin da ya shafi masail, wato muhimman abubuwa wanda suke na nazari a cikin karatu wanda malam ya gabatar a cikin wannan wato babi. Wannan babi yana magana ne akan yin kira zuwa ga tauhidi, zuwa ga shahadatu Allah ilaha illallah, wanda mun yi bayani akan cewa babin ya zo gabar da ta dace da shi, saboda an yi magana akan muhimmancin tauhidi da falalar wanda ya tabbatar da tauhidi da kuma haɗari na wanda ya samu kanshi yana kishiyantar tauhidi, da kuma wato a nan sai mana magana kuma akan kira zuwa ga wannan abin wanda ka san amfaninsa kuma ka san haɗarin wasa da shi, shine babu addu'a'i ila shahadati Allah ilaha illallah. Malam ya fara da faɗin Allah subhanahu wataala, wa qaulillahi ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Wannan ita ce hanya ta wanda nike kira zuwa ga Allah subhanahu wataala, ala basiratin, akan abin da ya shafi yaƙini ko akan ilimi ko akan hujja, kamar yadda duka ma'anonin suke da alaƙa da juna, kuma kamar yadda malaman wato tafsiri suka yi ishara zuwa ga waɗannan lafzozi, ala basiratin ana wa man ittaba'ani, da ni da wanda ya bi ni, wa subhanallah, kuma tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wa ma ana minal mushrikin, kuma ban kasance daga cikin waɗanda suke masu shirka ba. Kamar yadda muka yi bayani, wannan aya ta ƙunshi wasu ginshiƙai da salo na abin da ya shafi kira da yin da'awa da faɗakar da mutane. Wasu hikimomi ne da wasu rukunai wanda wajibi ne duk wanda ya kasance yana ƙoƙarin kira ko kuma shiryar da wani ko kuma ƙoƙarin fahimtar da mutane, to wajibi ne ya riko da waɗannan abubuwa. Na farko, ad'u ila Allah, shine ikhlasi, ya zama na cewa wannan da'awar kana yin ta ne saboda Allah. Abu na biyu, ala basiratin, ka kasance kana da ilimi, kana da hujja. Kada ka kasance mai yin kira amma kuma baka da karatu, baka da ilimi. Wajibi ne idan kana sha'awan ka zama mai wa'azi, mai faɗakarwa, to sai ka dage, ka hana idon ka bacci, ka tara ilimi gwargwado wanda za ka iya kiran wani akan ilimi da basira, shine ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Wasu malamai suka ce a cikin wannan jumlan ana wa man ittaba'ani yana nufin cewa kai aiki cikin jama'a, wato ba kai kaɗai ba, kar ka zama shazi, ka zama mutumin da wato shi kaɗai ne yake rawansa, yake kiɗansa, kamar yadda ake faɗa. A'a, in za ka yi da'awa, ka yi ƙoƙari ya zama na cewa akwai wasu wanda suke tare da kai, wanda wannan yana daga cikin aikin farko da sahabbai da annabawa suke yi, ƙoƙarin samo mabiya wanda za su taimaka musu. Shi yasa Annabi Isa yake cewa man ansari ilallah, yake kira daga cikin mutanen Bani Isra'ila, yake cewa waye zai zo ya taimake ni mu tafi mu da'awa a cikin hanyar Allah? Man ansari ilallah, qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Haka manzon Allah a wurare da dama zaka ga yana ƙoƙarin ya fahimtar da sahabbai, saboda tafiyar ba tashi ba ne shi kadai, ba zai iya ba shi kadai, duk da cewa Allah ya bashi ƙarfin hujja da ƙarfi na wahayi da ƙarfi na mala'ika na zuwa ya taya shi, to amma har wa yau ana buƙatar mutane. Shi yasa da manzon Allah ya samu kanshi a yaƙin Badar da sahabbai kalilan, mutum 300 da wani abu, kafin a shiga cikin yaƙin sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi a filin yaƙi yake faɗa masa sahabbai.
A da na muku alkawarin cewa za mu kai farmaki zuwa ga wani kayan kasuwanci na Ƙuraishawa. To amma yanzu magana ce ta yaƙi, suwaye da suwaye za su taimake ni mu tafi a fafata? Ashiru alayya ayyuhan nas. Haka manzo Allah yake cewa ku bani shawara, saboda a da ana tunanin wasu tsirarin mutane ne wanda suke kula da kayan kasuwanci na Ƙuraishawa. Yanzu kuma an je an kira Ƙuraishawa sun fito sama da mutum 900, za a yi yaƙi. Saboda haka manzon Allah sai da ya nemi taimako na shawara da abin da ya shafi goyon baya. A lokacin sahabban garin Maka suka yunƙuro suna ba da shawarwari. Manzon Allah a lokacin ba su yake buƙatar su magana ba, yana son sahabban Madina wanda su suka fi yawa. Wannan ta sa wasu daga cikin malamai suka istinbati, suka ce ana wa manittaba'ani a cikin wannan ayan yana nufin tarayya akan abin da ya shafi kira zuwa ga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Ala basiratin ana wa man ittaba'ani, wannan shine sharadi na uku. Wa subhanallah shine abin da ya shafi tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, a girmama Allah a cikin kowace tafiya. Wa ma ana minal mushrikin, kuma ka nisanta kanka daga mutane waɗanda suke ba mutanen kirki ba. Waɗannan rukunai ne, sharuɗa ne na yin da'awa. An gane ko? Kuma mun yi bayani a wancan karatu cewa in ka haɗa wannan ayan da ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan, zaka samu wasu sharuɗan su kuma wanda su ma suke muhimmai, abin da ya shafi wato hikima a wurin da'awa da kuma wa'azi mai kyau da kuma yin musu ko mujadala a lokacin da hakan yake da amfani. Bayan wannan aya sai malam ya kawo mana wani hadisi na Abdullahi dan Abbas daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya aiki Mu'adh ibn Jabal zuwa garin Yaman, qala lahu, ya faɗa masa, innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab, lallai kai za ka je ma wasu mutane waɗanda suke ma'abota littafi, ba jahilai ba ne ba kuma maguzawa ba ne, saboda da'awa na ba maguje tana da bambanci da da'awa wanda yake masani. Idan za ka kira mutumin da bai taɓa yin makaranta ba, ba ɗaya ba ne da ka kira ɗan boko wanda ya je ya yi karatu, kowane irin karatu ne, kowanne akwai yadda ake mu'amala da shi. Saboda haka manzo Allah sai ya fara fahimtar da Mu'az cewa waɗannan mutanen fa ba maguzawa ba ne, ba irin da a wanda muka saba ba ne ga mutanen Makka. Mutanen Makka maguzawa ne, ba su da addini, Qurayshawa kenan. Amma waɗannan wanda zaka je ka same su a garin Yaman, ahlu kitabin, mutane ne masu littafi. Sai manzo Allah ya ci gaba da bashi shawara, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Ya kasance farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi shine kira da cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Mun yi bayani a baya cewa wannan lafazi na awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah, wannan baya cikin lafaza da Bukhari ko Muslim suka rawaito. Kamar Bukhari da Muslim sun ittifaki akan falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi ibadatullahi wahda, ko kuma ibadatullah. Farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi shine bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine lafazin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Amma Imam Bukhari ya rawaito wani lafazin daban, shine falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi an yuwahhidullah, cewa su tsarkake Allah su bauta masa shi kadai. To kaga kalman an yuwahhidullah da kuma kalman shahadatu an la ilaha illallah abu ɗaya ne. Wannan shine abin da ake ce ma riwayatul hadith bil ma'ana, wanda da yawa daga cikin malamai, musamman Hafid, wato jikan Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab, ya bibiyi hadisan da ya kawo, yake cewa za ka fahimci cewa Muhammad ibn Abdul Wahhab a lokacin da yake rubuta wannan littafin yana rubuta shi ne da ka, kusan hadisan da ka yake kawo su. To shi kuma hadisi idan za ka kawo shi da ka, matuƙar ka san ma'anan shi, to ya halatta ka kawo shi da ma'ana, ba dole sai ka kawo asalin lafazin ba.
Sai dai kawai a wurare da malamai suka ce bai halatta a yi riwayan hadisi da ma'ana ba. Misali, kaman akan abin da ya shafi jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim, kalmomi waɗanda suke curarru amma kuma suna ƙunshe da ma'anoni masu yawa. Manzo Allah ya ce akwai abubuwa guda biyar da aka fifita shi akan sauran annabawa. Daga ciki ya ce wa utaitu jawami'al kalim, an bani salo na magana wanda nake iya cura ma'ana babba a cikin me, a cikin ɗan ƙaramin lafazi. To irin wannan lafazin ana buƙatan wajibi ka kawo shi yadda annabi ya faɗe shi, saboda ai bai yi tsawo ba, ba fira ba ne, ba labari ba ne, wani lafazi ne wanda yake cike da ma'ana. Da za a cire kalma ɗaya a ciki, a ce ka kawo wata kalma a maimakon ta, ba za ka iya ba. Misalin me wa zai kawo mana hadisi mai jawami'ul kalim? Misali, innamal a'malu binniyat, ayyuka ba sa inganta sai da ingantacciyar niyya. Kalmomi ne gaba ɗaya guda nawa? Guda uku. Da za a ce ka cire ɗaya ka kawo ɗaya, ba za ka iya ba. To irin waɗannan hadisan ana so ka haddace su yadda suke. Amma wani hadisi wanda bai da ga cikin jawami'ul kalim, to babu laifi. Wannan shine sharaɗi na farko da malamai suka kawo. Sharaɗi na biyu suka ce kada wannan ma'anan da za ka kawo ko ka canza, kada ya zama na cewa kalmomi ne na ibada, kalmomi ne da annabi ya koyar da su saboda me? Saboda abauta ma Allah. Kaman hadisai da suka zo da bayanin yadda ake yin zikiri, to baya halatta mutum ya canja. Ina aka samu wannan dalilin? An same shi a hadisin Bara ibn Azib. Bara ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake koya mai zikiri. Daga ciki yake cewa amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi rasulika ko wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Bara ya ce da na gama karɓan waɗannan kalmomi na manzon Allah, saboda zikiri ne, addu'a ce annabi ya koya ma Bara, sai ya koma gefe yana maimaitawa, annabi yana jin shi a gefe. Sai yake cewa amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi rasulika alladhi arsalta. Sai manzo Allah ya ce mai a'a, ba haka ba, wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Ka gyara yadda na faɗa maka shine wa bi nabiyyika alladhi arsalta, ba wa bi rasulika alladhi arsalta ba. In ka ce rasulika alladhi arsalta, kai maimaici, amma nabiyyuka alladhi arsalta, saboda kalmomin guda biyu sifofi ne wanda aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai aka fahimci cewa idan abu na ta'abbud ne, na bauta ne, shi ma baya halatta a canja ma'anan shi zuwa ga wani ma'ana wanda yake wanda ka fahimta daga cikin magananka. Misali, duk wani irin su subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Misali, Allahumma inni astaghfiruka wa astahdik, ko kuma Allahumma hdini wa saddidni, kamar yadda zuwa cikin hadisin Ali ibn Abi Talib a cikin Muslim. Duka waɗannan addu'o'i ne annabi ya koyar, to baya halatta ka canza su. Wani malami yake cewa rawi a hadisu jawami'il kalim aw at-ta'abbudi bi ma'anaha athim fi ghairi lid-dari bi madlulat al-alfaz an yarwiya bil ma'nati. Haka wani malami ya kawo su a cikin baiti guda biyu, ya ce rawi ahadithu jawami'il kalim aw at-ta'abbudi bi ma'anaha athim. Waɗannan abubuwa guda biyu, ko ta'abbud ko kuma jawami'ul kalim, idan ka canza su to kayi laifi. Amma wani abu wanda ba wannan ba, babu laifi, zaka iya abun nan. So a nan shine Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce an awwala ma tafalyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Nan ya kawo mana shi da ma'ana, amma a cikin Bukhari da Muslim, kamar yadda muka bayani, akwai ila an ya'budullah da kuma an yuwahhidullah, amma duka ma'anonin guda ɗaya, abu ɗaya ne. Shine ya ce wa fi riwayatin ila an yuwahhidullah, cewa su kadaita Allah subhanahu wataala. Wannan shine aiki na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Mu'adh ya kira mutanen ahlul kitab da ke Yaman zuwa gare shi. Fa inhum ata'uka lidhalik, idan suka yi maka biyayya akan haka, fa a'limhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, sai ka sanar da su cewa Allah ya wajabta musu salloli guda biyar a kowane yini da kuma abin da ya shafi dare. Ma'ana, in ka kalli yini da dare, za ka samu salloli guda biyar kamar yadda muka sani. Fa in ata'uka lidhalik, in suka yi maka biyayya akan wannan, Fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Allah ya sanya musu wata sadaka ta wajibi, za a karɓe ta daga masu kuɗinsu a maida su zuwa ga talakawansu. Wannan shine abu na nawa? Shine abu na uku ko wanda aka ce a karantar da su. Fa inhum ata'uka lidhalik, idan suka yi maka biyayya akan wannan, fa iyyaka wa kara'im amwalihim, ka shedinka a hirɗinka da abin da ya shafi dukiyoyinsu da suke da girma da kima a cikin idanunsu. Wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta, fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab, domin ita wannan addu'an babu hijabi tsakaninta da Allah, ma'ana ana yin ta Allah subhanahu wataala yake karɓa. A cikin wannan hadisi akwai abubuwa guda uku wanda aka faɗa na rukunan musulunci, wasu abubuwa guda biyu ba a faɗa ba. An faɗi shahada ko an faɗi me? An faɗi sallah, an faɗi zakka, amma ba a faɗi azumi ba, ba a faɗi aikin hajji ba. Malamai suka ce me yasa? Malam Sheikh Khalid ya kawo mana ɗaya daga cikin amsoshi wanda suke masu kyau, shine malamai suka ce waɗannan abubuwan sun fi kowanne girma. Idan kuma aka samu mutum ya tsare su, to zai iya tsara waɗanda suka rage. Idan mutum ya yi sallah, baya wasa da sallah, kuma ya kasance yana iya fitar da zakka, haƙƙin Allah, kuma ya kasance bai da alaƙa da shirka, tauhidi tsantsa, ba ruwan shi da bokaye, to maganan azumi da magana abin da ya shafi zuwa aikin hajji, wannan ya fi komai sauƙi. Kuma kamar yadda muka ittifaki a nan, yana da wahala ka ga mutumin da ke sallah kuma baya azumi, yana da wahala. Sai dai ka samu ma mai yin azumi baya yin sallah. Za ka iya ganin mai yin azumi amma yana wasa da sallah, amma ka ga mai yin sallah kuma baya azumin watan Ramadan, wannan abu ne mawuyaci. Wasu malamai suka ce wasu amsoshi haka masu ɗan rauni. Wasu malamai suka ce dalilin da yasa Annabi ya faɗi abubuwa uku bai faɗi biyu ba, suka ce a lokacin ba a saukar da azumi ba, ba kuma a wajabta abin da ya shafi aikin hajji ba. To amma wannan magana tana da rauni matuƙa, saboda tarihi da diddikin wannan hadisin ya nuna cewa kusan a shekara ta 10 ne aka aiki Mu'azu zuwa garin Yaman, kusan shekaran da Annabi ya rasu, ko kuma kafin Annabi ya rasu da shekara ɗaya. Shi kuma aikin hajji, kusan suratul hajji gaba ɗayanta ma ta sauka ne a kusan shekara ta 7, bayan ma shekara 2 tukuna manzo Allah ya tafi ya je aikin hajji. Akan wannan har malaman usuli suke tattaunawa, shine hal yajuzu ta'khirul wajib an waqtihi, cewa abu wajibi an saukar da shi zai yiwu a jinkirta shi, koko da an faɗi cewa abu wajibi ne, wajibi ne ka tashi ka yi shi. To daga cikin hujjojin da suke cewa ya juzu ta'khirul wajib, akwai wannan hujjar na cewa ayoyi akan aikin hajji sun sauka tun shekara ta 7, amma manzo Allah bai aikin hajji ba sai a shekara ta nawa? Sai a shekara ta 9. To kaga kenan duka wannan an yi shi kafin a aiki Mu'azu zuwa Yaman. Haka abin da ya shafi azumi, an daɗe ana azumi, an yi azumi a Makka, an yi Tasu'a da Ashura, aka zo Madina aka maida shi ya koma azumin Ramadan tun a shekara ta 2 ta 3 na garin Madina. Saboda haka an yi azumin muka da dama kafin ma a aiki Mu'azu zuwa Yaman. Wannan ya nuna cewa wannan amsan tana da rauni. A wannan lokacin akwai waɗannan ibadun. Wasu malamai suka ce lokacin da aka aiki Mu'azu zuwa Yaman a watan Rabi'ul Awwal ne. Suka ce tsakanin watan lokacin da aka aike shi zuwa lokacin Ramadan, wanda aikin hajji shi kuma bayan Ramadan ne, akwai akalla wata 5. Sai manzon Allah ya sa shi ya fara yin bayani akan muhimman abubuwa na kurkusa, wanda shi Ramadan saura wajen wata 5 ko 6, aikin hajji saura wajen wata 8 ko 9. Saboda haka sai aka ce yayi musu bayani akan waɗannan abubuwan na farko farko, tauhidi da sallah da zakka. Tunda zakka yana zuwa dama kowa duk wanda ya cancanta ya ba da zakka a lokacin ya kamata a karɓa. An gane ko? Ita ma wannan amsan tana da ɗan ƙarfi da sauran maganganu da aka yi. Wannan shine hadisi ko kuma nassi na biyu da malam ya kawo. Walahuma, haka kuma Imam Bukhari da Muslim sun rawaito daga an Sahal bin Sa'ad, daga wani sahabi matashi Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi. Mun yi bayanin Sahal ibn Sa'ad cewa matashi ne daga cikin sahabbai, ya rawaito hadisai da yawa, kuma Lokacin da manzon Allah ya bar duniya bai wuce ɗan shekara 15, 16 ba, kamar yadda tarihi ya nuna. Amma duk da haka hadisan shi kawai a cikin Bukhari da Muslim sun fi guda 20. Ya rawaito hadisai sama da guda 100 daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda muhimmantar da ilimi da sahabbai suka kasance suna yi. Wanda a yanzu ɗan shekara 15 a cikinmu za ka samu cewa yana cikin bankaura mai yawa, bai ma san me ya kamata ya a rayuwar shi ba. Shi a ɗiboce iyayen shi da ya kamata su saita shi mai su ma duk ba su san ya kamata ba. Kowa a ɗimauce, da wahala ka ga yaro ƙarami a natse ya zo yana ɗaukan karatu. Amma lokacin sahabbai suna ƙanana suke samun ilimi mai yawa. Shi yasa wata rana a majalisin Annabi, tunda ba babba ba yaro ta ɓangaren ɗiban ilimi, manzo Allah ya kalli sahabbai ya ce, "Ku bani labarin wata bishiya wadda take da albarka, tana da sifa kaza kaza da kaza da kaza." Ana faɗan wannan sifan, Abdullahi dan Umar a lokacin shi ma ɗan ƙarami, domin shi ma manzo Allah ya bar duniya yana ɗan shekara 22, 20 da ɗan motsi, kamar yadda bayani ya nuna, saboda akwai yaƙin da aka zo za a tafi yana ɗan shekara 15, aka maida shi shekara da ta zagayo aka bar shi ya tafi. Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah yana yin bayanin bishiyan, yake cewa sai na ji a raina ana nufin bishiyan dabino ne, saboda an ce tana da abin nan, shukanta yana da amfani, komi nata kaza da kaza, duk yana ji kawai sai abin nan. Amma sahabbai su Umar mahaifinsa, su Abubakar manya, kun san ilimi da fahimta sai Allah ne yake raba wa mutane. Za ku je karatu tare, amma rabon kowa mai daban, kowa da abin da zai samu. Gashi malami ɗaya karantar da ku, amma fahimtar kowa daban. Sai ya fahimci cewa dabino ne. Sai aka gama, manzo Allah ya ce, "Waye zai faɗa min wannan bishiyan?" Kowa ya shiru. Abubakar, Umar, ana ta tunani, wasu tafi can bishiyar tsanya, bishiyar kaza, kowa mangwaro, gwaiba, kowa tunani shi ya tafi da nisa. Sai manzo Allah ya ce, "Ai bishiyan dabino ne." Sai da aka taso, sai Abdullahi dan Umar yake faɗa wa babansa Umar ibn Khattab, ya ce ma wallahi manzo Allah yana faɗa na gane. Ya ce, "Me yasa baka yi magana ba?" Ya ce, "Ai da ka faɗa da na ji daɗi, na yi alfahari da kai, a ce ai ɗan shi ne." An gane ko? Ka gani? Sai Abdullahi dan Umar ya ce, "Ma mana aka an takallam?" In ji Umar kenan. Ya ce, "Mana'ani an atakallam li anna fil qaumi Abubakar wa Umar wa kaza." Ya ce ga ka ga Abubakar, ga manyan manyan sahabbai, kawai saboda rashin kunya daga hannu ya ce dabino. Ya ce sai na ji kunya. A lokacin sai Umar ya ce, "Eh, ka kyauta." An gane ku? Amma Umar ya so a ce ya faɗa saboda ladabi, ga shi ƙaramin yaro kuma ya san cewa akwai amsan da in ya ba da duk manyan za su ji kunya, sai ya shiru. Ka duba wayo da hankali irin na me, irin na sahabbai. Saboda haka ko da dalili ya sa ka zo ka yi karatu tare da manyan mutane, to akwai buƙatan kuma ka san matsayinka, ka kasance mai ladabi da girmama su, kada kai wani abu da abin nan. Za a iya zuwa ana karatu ai tambaya 10 duk ka sani, amma duk dattawan da suke wurin ba su sani ba. Sai ai ta ɗaga hannu, shi kuma malamin ya ta ba da kyauta ko yana yabo abin nan. Kaga in ake ta yabonka kana ɗan ƙarami, sai a yi tunanin me duk sauran dattawan duk ba su iya ba, ka gane? To yana da kyau wani abu in ka sani sai ka ɗan yi shiru. An gane? Kamar yadda Ibn Umar ya koya mana. So ana samun irin haka ɗin, a samu mutum mai muhimmanci ko kuma yana da muhimmantar da karatu, kamar wannan sahabi Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ranar Khaibar, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yawm Khaibar, la u'tiyanna ar-rayata gadan, gobe zan ɗauki tuta na yaƙi zan ba wani mutum, rajulan, wani mutum, yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah yana son manzon Allah, wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, kuma Allah yana son sa, manzon Allah shi ma me yana son sa. Kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. A ruwayan Imam Ahmad ya rawaito cewa kafin ranar da manzon Allah ya yi wannan bayanin, ya ɗauki tuta ya ba Abubakar, an buga an fafata ba a iya buɗewa ba, ba a ci nasara ba. Aka ba Umar, ba a ci nasara ba. Kai a tarihi ma an nuna cewa yaƙin da aka fafata aka gwabza da Khaibar, sai da aka kai kwana 10 ana bala'i, ana so a karya katangansa a shiga. Katanga ne suke da shi, bayan katanga, bayan katanga, bayan katanga, sun shirya ma zama a duniya. To shi ne da aka fafata, aka ba wani, aka ba wani, har aka zo aka ba Abubakar.
Ba a iya shiga ba. Aka ba Umar, ba a shiga ba. Manzo Allah ya ce gobe zan ba wani mutum wanda shi wannan mutumin yana son Allah, yana son manzon Allah, kuma Allah da manzansa su ma suna son shi. Sai mutane kowa hankalin shi ya tashi. Yaftahu Allahu ala yadayhi. Manzon Allah ya ce wannan mutumin shine ne za a buɗa, shine za a karya wannan lagon na waɗannan mutanen. Fabatan nas, sai mutane suka kwana ya dukuna lailatahum, suna ta tattaunawa akan ne wa za a ba. Bacci ma sahabbai sun kasa yi saboda babban falala ne. In ka tsaya kawai a ɓangaren cewa Allah na son shi kuma manzon Allah na son shi, wannan kawai ya ishe ka. Tunda ba yadda za a ce Allah na son ka, annabi na son ka, ka zama dan wuta. To sai kuma aka ƙara aka ce kai ma kana son Allah kuma kana son manzon Allah. Ma'ana an baka certificate na cewa tauhidinka na gaskiya ne. Duk wanda aka ce mai annabi ya ce yana son Allah, yana son manzon Allah, tauhidin shi cikakke ne, ba shakka. Ba irin mu ba yanzu, muna son Allah, muna son annabi, amma waye ke da yaƙini akan haka? Ba mu da yaƙini. To kaga falala ta biyu. Na uku kuma za a buɗa mai da shi ne za a ci nasara. To kaga ba bacci, sahabbai kawai sai aka daina bacci, aka yi ta tattaunawa da daddare. To kuma a cikin ruwayoyi na wannan hadisin akwai waɗanda suka bayani cewa Aliyu radiyallahu anhu bai ma zo yaƙin ba a matakin farko, saboda bai da lafiya, sai ya yi zaman shi a Madina. Can imani ya taɓa shi, ya ce kai, ya za a in takhalluf daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa an ba shi uzuri bai da lafiya. Sai ya kamo hanya da daddaren ya iso, daren da manzon Allah ya wannan bayanin, a ranar ya iso wurin yaƙi, amma ne bai ma ƙarasa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To bayan ya zo da daddare, sai sahabbai ana wayan gari, da gari ya waye, falamma asbahu gadau ala rasulillah, sai mutane suka buga sammako. Alghadat shine farkon yini. Idan ka cire alfijir, ka cire lokacin bayan sallan alfijir kafin fitowar rana, farkon lokacin da rana za ta fara bullowa shine ake cewa alghadat. Sai dai ana itlaqin shi akan farkon safiya, al'ashi kuma ƙarshen dare. An gane ko? Shine bil ghadati wal ashi. Ghadat shine farkon safiya. Sai mutane suka buga sammako, kowa ya tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun da dama asali ba su kwana ba, ba su bacci ba, kowa yana ta tunanin a ce shine. A wata ruwayar Umar radiyallahu anhu da aka zo wurin, ya ce har ɗago kai nake ina ɗan ƙoƙarin in nuna manzon Allah cewa fa ina nan fa a wurin, ina nan fa gani Umar ga sauransu, saboda shaida ce babba. Wasu daga cikin sahabbai suna ta ƙoƙarin su nuna kansu. Manzo Allah sai ce aina Aliyu Ibnu Abi Talib, ina Aliyu dan Abi Talib. To a lokacin kuma bai ma ƙara so ba, tunda wanda suka ji labarin da daddare su ne suka buga sammako. Shi kuma Aliyu ya kwana a garin, amma bai iso zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. An gane? Saboda yana da uzuri kamar yadda muke bayani, kuma Allah ya mai uzuri, tunda muna da laysa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj. A wata riwaya aka ce wani sahabi ma shi ya riko hannun Aliyu, da manzo Allah ya ce ina Aliyu, shi ya riko hannun shi, baya iya buɗe ido saboda ciwon ya mai tsanani, bai iya ganin gaban shi. Shikenan sai aka kawo Aliyu, ana faqila huwa yashtaki ainihi, aka ce manzo Allah Aliyu fa ido ba lafiya. Fa arsalu ilaihi fa utiya bihi, riko an hannun annabi akai, da aka aika hannun Aliyu radiyallahu anhu, riko hannunsa akai, ka fahimci cewa ba ƙaramin ciwo ba ne. Fa basaqa fi ainihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tofi a cikin idan Aliyu, wa da'a lahu, sai manzon Allah yayi masa addu'a, fa bari'a, kai tsaye sai ya warke. Saboda fa'un idan ta zo ana ce mata fa'ut ta'qibiyya, da ta zo ana nufin ɗayan abin da ya zo ala ithriha mubasharatan. An gane ko? Kaman ka ce dakhala Khalidun fa Aliyun, Khalid ya shigo, bayan shi kai tsaye sai Aliyu. An gane ko? Kaga wannan ai yana nuna cewa me? Yana nuna cewa wato ana gama addu'an sai aka warke. Kamar yadda Ibn Malik yake cewa wal fa'u litartibi bittisali wa thumma litartibi binfisali.
Idan ka ji fa'un ta zo, to kai tsaye abin ya faru. Ana yin kaza sai abu kaza ya faru. Ana gama addu'an, ana mai tofi a ido, kawai sai idon ya warke. Shi yasa wani abu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana daga cikin mu'jizat, wato abubuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka allam yakun bihi waja'un, kai ka ce idan bai taɓa yin ciwo ba. Misali yanzu ko irin wani ciwo ne yake sa jan ido ɗin nan da kwantsa? Eh, akwai Apollo da sauransu ko? To kaga wannan aka fara sa magani a hankali ido ke washewa ko? To banda maganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana yin addu'a, yana yin tofi, sai ne sai kawai kaga ido wash ya waye gaba ɗaya, idan ya zama tar, babu wani abu, ka allam yakun bihi waj'un. Wannan idan ka bibiyi hadisan manzon Allah wanda suke bayani akan irin wannan albarka da wannan falala da Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna da yawa. Akwai lokacin da a yaƙi guda ɗaya Annabi ya ɗauki ruwa a kofi, ɗan ƙaramin ruwa, ya sa hannun shi a ciki, kawai sai ga gefe gefen yatsun manzon Allah suna ta ɓulɓulo da ruwa. Sai da mutum sama da 1400 suka sha ruwan, suka ƙoshi, suka bari.
Allahu Akbar.
Shi yasa idan za a tafi yaƙi, sai manzon Allah ya ce a je garin akwai ruwa, in babu to sai ya ba da umarnin yadda za a yi. Akwai wani yaƙi da aka tafi, manzon Allah ya ce ma wasu sahabbai guda biyu su sauri su je wurin, idan suka ga ruwa kar su sake su sha ruwan, duk ƙanƙantar shi su ajiye shi, saboda Annabi idan ya zo ya addu'a a cikin shi to magana ta ƙare. Haka a yaƙin Khandaq, shi kuma da aka zo aka sa wata akuya da wani abinci aka ɗaura akan tukunya, manzo Allah ya ce a kawo abincin, bai wuce abincin mutum uku mutum huɗu ba, na wani sahabi ne daga wurin matar shi ba abinci, aka zo aka ajiye wannan tukunyan tana ta tafasa. Manzo Allah ya ɗauko abu ana ta zuba ma mutane, sai da gaba ɗaya kowa ya ci ya ƙoshi da naman, kuma abin da ke ciki bai ragu ba, sallallahu alaihi wasallama. Da lokacin da yunwa ya damu sahabbai, aka kawo ƙwarya ta nono aka fara raba ma mutane. Abu Hurairah ya ce ni ke raba musu, aka ce in ba wani, in ba wani, in ba wani. Ya ce a cikin zuciya na ina ta jin tsoro, ya ce yanzu ni in na fara rabawa to a ƙarshe na ya ƙare fa. Haka ya rawa gaba ɗaya, kowa ya samu, shi ma ya sha ya rage, wannan nonon bai ƙare ba. An gane ko? To wannan yana daga cikin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka allam yakun bihi waja fa aqahu raya, sai manzon Allah ya ɗauki wannan tutan yabe sai ya miƙa ma Ali radiyallahu anhu. A wasu ruwayoyi sun faɗa suka ce tutan manzon Allah baƙa ce. Manzon Allah yana da tuta guda biyu, yana da fara yana da baƙa. Amfanin tuta shine abin da ake riƙewa a yaƙi a buɗe. Al'alam shine wanda yake ba a buɗe shi ba, arraya kuma wanda aka buɗe aka ɗaga. Ma'anan shi shine mutane su sani cewa shugaba yana wuri kaza. Idan aka ɗaga tuta to shugaban yaƙi yana ta wurin. Idan tuta ta yi haka to mutane za su bi wannan tutan. Duk inda shugaba yake to tuta tana wurin. Shine ma'anan tuta a al'adar Larabawa. Shi yasa idan za a yi yaƙi da abokan gaban da abokan gabzawa da ɗayan ɓangaren, kowa yana da nashi tuta. Lokacin da tutan ku ta faɗi to ma'ana an ci nasara akan ku, wataƙila ma har shugaban yaƙin an kashe shi. An gane ko? Sai manzo Allah ya ce zai ba da wannan tutan ga hannun Aliyu. Faqala unfud ala rislik. A ruwayan Bukhari da aka ba Aliyu wannan tutan, sai Aliyu ya tambaya ya ce uqatiluhum ala an yakunu mithlana, in je in yaƙe su har sai sun zama irin mu sun shiga musulunci? Sai manzo Allah ya ce mai a'a, unfud ala rislik, ka karɓa ka bi a hankali, hatta tanzila bi sahatihim, har sai ka isa filin daga ya inda suke, sun mad'uhum ila islam. Abun farko da zaka fara yi ba kisa ba ne, ka fara kiransu zuwa ga mai, zuwa ga musulunci. Shi yasa ko da yaushe musulunci yake bayyana wannan manufa tashi na cewa ba manufan addini ba ne kashe mutane, a'a, shi jihadi gaba ɗayan shi ba a yin shi saboda zatinsa, ana yin sa ne saboda dalili, ala dole ake yin shi, amma da an samu abin da zai kawar da shi to ba a buƙatan shi. Me ake buƙata shine mutane su karɓi addini. Sun mad'uhum ila islam wa akhbirhum bima yajibu alaihi min haqqillahi ta'ala fi, ka ba su labarin abin da yake wajibi a kansu na haƙƙin Allah da ke cikin musulunci. Fa wallahi, Allah ya ce ma Aliyu, na rantse da Allah, bi an yahdiya Allah bika rajulan wahidan, da Allah ya datar da kai ka shiryar da mutum, ko kuma Allah ya shiryar da mutum ƙwaya ɗaya kacal ta hanyarka, Khairun laka, ya fi maka alkhairi, min humrin na'am, ya fi maka tarin jajayen raƙuma. A wurin Larabawa babu dukiyar da ta kai raƙuma daraja da ƙima da girma. Sai Allah, sai a nan wurin aka buga mana misali da shi. Ya fi a baka garke na raƙuma, humrun na'am. Humr a nan wurin jam'i ne na me? Ahmar. Jam'i ne na ahmar, shi yasa aka sa mai mene? Sukun, humrin na'am. Amma himar shine jaki, menene jam'in shi? Humuru, humuru da dhamma akan mimu. To idan ka zo a kuskure ka karanta humurun na'am, to kama annabi kazafi, kama annabi ƙarya, saboda kuskure na wasali ƙwaya ɗaya zai sa ka lalata ma'anar hadisi. A maimakon a ce shiryar da mutum ɗaya ya fi maka me, ya fi maka jajayen raƙuma, sai a ce ya fi maka me, ya fi maka jakuna. Kaga ka canja ma'anar hadisi da canjin me? Wasali ƙwaya ɗaya, wasali. Shi yasa wani malami yake cewa duk wanda ya karanta hadisin manzon Allah da lahani da kuskure ko kuskure na li'irabi da sauransu, to ya ma annabi ƙarya. Saboda annabi cikakken balarabe ne, baya lahani, baya kuskure a larabci. Kai kuma sai ka zo kana karanta hadisin su ya kuskuren larabci, sai ka canza ma'ana. Ya ce to wannan kadhibun ne ala rasulillah. Annabi kuma ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Shi yasa Imam al-Iraqi ya kawo a cikin Alfiya yake cewa wal yahdhar al-lahana wal musahhifa ala hadithihi bi an yuharrifa fayadkhula fi qawlihi man kadhaba fa haqqun an-nahwu ala man talaba. Wajibi ne nahwu akan wanda ke neman ilimin hadisi. Dole ne idan zaka koyi karatu wurin malami, Imam Iraqi ya ce ka guji malami mai yawan kuskure a larabci, saboda zai ta baka hadisi a burkice, kai ma ka ɗauka a burkice. Shine wal yahdhari lahana wal musahhifa ala hadithihi bi an yuharrifa fa yadkhula fi qawlihi man kadhaba fa haqqun an-nahwu ala man talaba. Wajibi ne nahwu akan wanda ya abu ne. Kaga yanzu wasali ɗaya ya jirkita ma'ana. Humrin na'am ana nufin jajayen raƙuma masu yawa, an gane ko? Anna'am, wasu malaman larabci suka ce kalma ce da ake amfani da ita akan raƙumi kaɗai. Dalilin su shine ire-iren waɗannan nassoshi da suke zuwa da anna'am suna nufin me? Suna nufin raƙuma. Amma dai gaskiyar magana shine wato anna'am ana amfani da su akan raƙumi da shanu da awakai da tumakai. Nau'uka guda huɗu da ake da su na bahimatul an'am duka ana amfani da kalmar anna'am. Amma wasu malaman lugha suka ce anna'am lil ibl wal an'am lil ajnas al-thalatha aw al arba'a. Sauran kuma zaka iya cewa al an'am, wa min al an'ami hamulatan wa farsha. To amma al an'am yana zuwa da ma'anan gaba ɗaya, kuma wani lokaci yana zuwa da ma'anan al ibl. Me dalili akan yana zuwa da ma'anan dabbobi gaba ɗaya? Fadin Allah subhanahu wataala, wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am, mithlu ma qatala minan na'am. Kaga kenan wato duka ya ƙunshi waɗannan dabbobi gaba ɗaya. Yadukuna ay yakhudun, ma'ana yakhudun shine mutane suna yawan shiga cikin tattaunawa da daddare a lokacin da manzo Allah ya ce zai ba da cuta ga wanda yake wanda aka faɗi sifofinsa, wanda ke son Allah da sauransu. To wannan su ne hadisai da muka ji a cikin wannan babin. A gurguje bari mu shiga cikin masail saboda mu fito da ma'anoni wanda malam ya faɗa. Fihi masail, malam ya ce akwai wasu mas'aloli. Al'ula anna da'wata ila Allah tariqu man ittaba'ahu sallallahu alaihi wasallama, cewa da'awa zuwa ga Allah subhanahu wataala hanya ce ta wanda ya bi annabi. Masu da'awa suna bin hanyar annabi. Me dalili akan wannan? Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, masha Allah, ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kaga kenan da annabi da wanda ya bi shi. Athaniyatu at-tanbih ala al-ikhlas, tanbihi akan muhimmancin ikhlasi, li'anna kathiran min an-nas law da'a ila al-haqqi fa huwa yad'u ila nafsihi. Malam ya ce da yawa daga cikin mutane idan suka yi kira zuwa da gaskiya, to kira zuwa suke yi ga kawunansu. Sai ka ga malami ka kasa bambance tsakanin kira da yake zuwa ga Allah da kuma kira da yake zuwa ga jam'iyyar shi ko masallacin shi ko mazhabar shi ko tafiyar shi ko wani abu makamancin haka.
A'a, gaskiya ana yin ta ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ina za mu fahimci wannan dalilin? Wal hadhihi sabili ad'u ila Allah, masha Allah. الثالثة أن البصيرة من الفرائض, cewa ka yi abu akan ilimi da hankali da basira, wannan yana daga cikin wajibi na mai da'awa. Menene hujja akan wannan? Ala basiratin, masha Allah. Kai, akwai malamai a wurin nan fa. الرابعة من دلائل حسن التوحيد كونه تنزيها لله تعالى عن المسبة. Daga cikin dalilai akan kyautatan tauhidi akwai abin da ya shafi tsarkake Allah subhanahu wata'ala daga zagi. Wa zai kawo mana hujja akan wannan? Duk wani abu na naƙasu, fa subhanallahi, masha Allah, cewa tsarki ya tabbata ga Allah. Kaga wannan yana daga cikin alaman kyautatan tauhidi. Alkhamisatu anna min qubhi shirki kaunahu masabbatan lillah, kasancewar yana daga cikin munin shirka cewa shirka zagin Allah ne. Waye zai iya kawo mana dalili akan cewa shirka zagin Allah ne? Wa ma ana minal mushrikin. Mumtaz. To da Hausance waye zai faɗa mana fuska ko dalili na hankali akan cewa shirka kamar zagin Allah ne? Wa zai kawo mana daga cikin waɗanda ba malamai ba? Idan mutum yana shirka, yana haɗa Allah da wani, kamar yana zagin Allah ne ko yana raina Allah. Ya za a yi a fahimci wannan? Eh, misali idan mutum ya je wurin boka, akwai raini ga Allah? Akwai raini taya?
Saboda yana ganin bokan zai iya masa abin da Allah ya kasa masa.
Yawwa, kamar yana cewa ne Allah ya kasa ne. Akwai wani malami, malamin tauhidi, malamin tafsiri, wani malamin Misra ne, a cikin Tafsirul Manar ya kawo labarin wata mata da idon shi ya gani a garin Misra. Ya ce ya zo wucewa da daddare, sai ya ji matan tana ta addu'a, ta ɗaga abin nan, tana "Ya matbuli, ya matbuli." Wani mutum ne wai waliyi ne a garin Misra. Tana ta "Ya matbuli, ya matbuli, ka amsa min, ka fitar da ni cikin wannan bala'in da nake ciki." Sahibu Tafsirul Manar, littafin sanannen tafsiri, sai ya dawo yana mamaki, ya ce sai ya kyala matan da ta natsu, hankalinta ya dawo jikinta. Sai ya je ya tambaye ta, ya ce, "Me yasa kike ta roƙon matbuli kika manta da Allah?" Sai ta faɗa da lahajarsu na Misira, sai ta ce, "Matbuli ma ya ta'akhkhar, shi matbuli baya jinkirtawa." Tana tambayin shi yake bata. Shi kuma Allah, me take nufi? Allah fa, Allah ka duba ka gani. Shi yasa mai shirka yana raina Allah. Ka ji ita hujjanta, kuma mata ce gama garin mutane. Ita kawai iya fahimtanta shine in dai sai ya tambaye ta ya aka yi, mai dalili akan cewa matubuli in dai aka tambaye shi lokaci, sai ta fara kawo mai labarai, ai akwai ma lokacin da wane ya fada, aka ta kawo tatsuniya. Yana tambayan matubuli kawai sai abu kaza ya faru, yana kaza sai abu ya faru. Saboda shi kuma Allah jinkiri yake yi. La haula wala quwwata illa billah. Shine wa ma qadarullah haqa qadri, ba su girmama Allah ba, ba su ba shi girman da ya dace da shi ba. To kaga duk wanda ke shirka, to akwai raini, akwai zagin Allah subhanahu wataala. An gane ko? Ko mutum ya ji, na'am,
Kusa nan ma Bafulatani
yawwa, yawwa, eh.
Malami na wa'azi ya ce mishi, ƙofofin Allah sun fi na cali yawa.
Eh. Da kyau.
Bafulatani ne shi ya ce, "Kai malam, shanu ma ba akwai ƙofofi."
A'a, masha Allah, wai cali ma akwai ƙofofi.
San cali ɗin malam?
A ba san cali ba.
Wani abu da ake so da kifi da shi.
Okay.
Wanda yake da ƙofofi.
Na gane, eh.
In ya shiga ba zai iya fita ta wannan.
Na fahimta, eh.
Ka san ƙofofin
Eh, ka san ko, eh, gaskiya ne, ƙofofin wannan irin fatsahan abin nan, irin net ɗin nan, na gane. Eh, kaga yana da yawa, sai yake ganin cewa fa da aka ce ƙofofin Allah suna da yawa. To duk wanda bai san Allah ba haka yake ganin al'amura, sai ya rinka ganin kamar na wani ya fi na Allah yawa. Kuma galibin mutanen da suke zuwa wurin boka, musamman mata, su gani suke idan suke ta bin Allah, suke ta addu'a, kamar abin da ya zuwa da sauri. Da yawa yadda wannan matan ta Misra ta faɗa, haka da yawan mutane suke ji. Shi yasa in kana gaggawa kawai sai ka tafi wurin wani. To ka duba ko wanda ya halicci wannan ya ba shi dama har ya magana da kai da sauransu. Kuma in ban da rashin hankali, abin da ake ce ma common sense, shi wannan mutumin fa da ake zuwa wurin shi ana fa ba shi sadaka, ana ba shi kuɗi. Har yanzu bokaye fa ba sa fa aiki fa kyauta.
Wallahi kuɗi, duk mai zuwa wurin boka kuɗi baya zama a wurin shi, ko mace ko namiji. To mutumin da ke karɓan kuɗinka akan ya maka wani abu na gaggawa, shi bai ma kanshi kuɗin ba, bai biya ma kanshi buƙatar shi ta gaggawa ba, sai ya karɓi naka, kuma kai sai ka tafi wurin shi. Wannan amsa ce fa ga duk mai zuwa wurin boka, ya fa san fa haka al'amarin yake. Duk boka sai ka ba shi kuɗi, to ya ma kanshi kuɗi mana. Ko da yake suna juya ce sadaka ko kuma ka Allah da ya shirya malam. An gane? So malam ya ce akwai masabba, akwai zagin Allah subhanahu wataala. Al-khamisatu, abu na biyar, anna min qubhi shirki kaunahu masabbatan lillah. Okay, shi muka gama wannan. As-sadisa wa hiya min ahammiha, ita ce tafi muhimmanci. Malam ya ce ibadul muslimina anil mushrikin, wato musulmai su nisanta kansu daga mushrikai, li alla yasira minhum walau lam yushrik, wato kada mutum ya zo ya fada cikin masu yin shirka. Shi yasa aka ce wa ma ana minal mushrikin, saboda in kullum kana tare da masu yin shirka, wata rana ne, wata rana za ka yi. An gane? Asabi'atu, abu na bakwai, kaunu tauhidi awwala wajib, kasancewar tauhidi shine wajibi na farko. Wa zai kawo mana dalili akan wannan?
فليكن أول ما
Wa zai kawo mana? Malam, ina ne muka fahimci tauhidi shine farko?
إلا أن يريدك.
Yawwa, cewa da aka aike Mu'adh zuwa garin Yaman, farkon abin da aka ce ya kira su zuwa gare shi shine me? Shine tauhidi. Masha Allah. Wannan malami ne fa babban malam, masha Allah. Athaminatu annahu yubda'u bihi qabla kulli shay'in hatta salah. Abu na takwas, malam ya ce ana farawa da tauhidi har ma kafin sallah. Idan ka je wanda bai shiga musulunci ba, farkon abin da zaka fara mai shine me? Magana akan tauhidi, magana akan shahada, kafin wata lalura ta addini ta shigo, kafin sallah, kafin komi. At-tasi'a, abu na tara, anna ma'ana an yuwahhidullah ma'ana shahadati an la ilaha illallah. Ma'ana an yuwahhidullah shine mene? Shahadatu an la ilaha illallah. Wannan a fili yake. Al'ashira, abu na 10, anna al-insana qad yakunu min ahli al-kitab, mutum zai iya kasancewa daga cikin ahlul kitab, wa huwa la ya'rifuha, bai kuma san shahadatu an la ilaha illallah, aw ya'rifuha wa huwa la ya'malu biha, ko kuma ya san tauhidi amma baya aiki da tauhidi. Waye zai iya mana bayanin wannan a cikin rayuwar da muke ciki yau? A ce mutum yana da awan cewa shi yana da littafin da yake bi, amma kuma bai san tauhidi ba. Menene misalin shi? Kiristanci. Misalin shi kiristanci, wanda ya ce da Allah ɗa, da Allah uba, da Allah mata, ko kuma Allah uwa. Wasu su ce da Maryam da Isa da Allah dukansu Allah, wasu ce da Isa da Jibril da Allah dukansu Allah. Kaga wannan bai fahimci mai ba, bai fahimci tauhidi ba. Amma me sunan shi? Sunan shi ahlu alkitab. Kun fahimta ko? Shi yasa a wani wuri Qur'ani ya hada ahlul kitab da mushrikun, saboda duk abu ɗaya ne. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum bayyina, sai aka hada su. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, Abdullahi dan Abbas, ana magana akan auren Kirista, ya ce shi gaskiya ba zai iya auren Kirista ba. Aka ce ai Qur'ani ya halatta. Yace to shi bai san bambanci da tsakanin da wanda ya ce Allah uku ba ne da wanda ke bauta ma gumaka guda uku ko 30 ko kaza, me bambancin su? Da wanda ya ce Allah uku ne da wanda yake bauta ma gumaka. Yace ni ban san bambancin su ba, saboda haka a wurina duka ba zan aure su ba. Yadda ba zan auri mushrika ba, haka ba zan auri Ahlul kitabi ba. Kaga magana ne na hankali, saboda su ma shirka suke yi. An gane ko? Shine al'ashira, shine abu na 10. Abu na 11, at-tanbihu ala at-ta'limi bit-tadrij, shine yin tambihi akan karantar da mutane a hankali a hankali. Wa zai kawo mana hujja akan wannan cikin karatun da muka yi? Karantar da mutane a hankali a hankali.
فليكن أول ما تدعو.
Yawwa, aka ce farko tauhidi, na biyu sallah, na uku zakka. A ciki ma har aka kyala azumi ba a faɗa ba, aka kyala me? Aka kyala aikin hajji duk ba a faɗa ba, saboda me? Ka bi mutane a hankali. Ko ɗanka da ka haifa ba ka zuwa idan yana laifi 10 ka zo ka lissafo mai laifukan nan 10 ka ce gobe gobe gaba ɗaya ka daina waɗannan abubuwa, baya yiwuwa. Shi yasa da yawa daga cikin iyaye suke samun matsala wurin tarbiyya. Wani malamin tarbiyya ya ce idan kana so ka koya ma ɗanka faɗan gaskiya, ya ce sai ka maimaita gaskiya gaskiya sama da so 500 kafin ya ɗauka. Sai ka shekara 5, 10 kana koyar da ɗanka ya kiyaye amana kafin ya zama ya taso ya zama mutum mai amana. To amma matsalar mu da ka faɗa ma ɗanka wa'azi sau ɗaya, wani ma sai a wata 3 bai ɗan shi wa'azi ba.
Sai ya ce ai ina yawan faɗa mai ya kiyaye kiyaye. To ai ba a gajiya. Sai ka koyar da ɗanka kalman gaskiya so 500 bai ɗauka ba. An gane ko? Saboda haka ana bi a hankali ne a abin nan. Asaniyatu ashara, abu na 12, albada'atu bil ahammi fal aham. Yana daga cikin hikima ka fara da abin da yafi muhimmanci, sai wanda ke bin shi, sai wanda ke bin shi. Wannan akwai hujja akan shi? A fili yake ko? An fara da tauhidi, sai sallah, sai zakka da sauransu. Sai athalithatu ashara, abu na 13, masrafu zakat. An faɗi yadda za a yi da zakka. A ina aka faɗe shi? Yawwa, za a karɓa daga mene? Daga masu kuɗinsu a miƙa su zuwa ga talakawansu. Kuma a ƙarƙashin wannan muka ce in so samu ne zakka kada ya tashi daga cikin al'umma ya tafi wata al'umma, sai in babu wanda ke buƙata, saboda an ce fuqara'ihim, talakawansu. Tunda kuɗin daga masu kuɗinsu ne, to a ba talakawansu. An gane ko? Sai arrabi'ata ashara, abu na 14, kashful alimi ash-shubhata anil muta'allim. Shine malami ya gusar da shubuha daga wurin ɗalibi. Ina za mu samu wannan? Idan ɗalibi na da shubuha, malami ya gusar masa. Ina muka ga wannan? Eh, shubuha, idan ɗalibi yana da shubuha. Ahla kitabin, masha Allah. Za ka zo wurin mutane masu littafi, saboda kar tunanin shi ya tafi cewa irin maguzawan Maka da ake mada'awa irin su za a je a samu. Wannan kenan. Akwai wani hujjan banda wannan?
Zaɓar manya daga
Eh, da mene?
Zaɓar manya daga cikin abubuwan da baya
Wannan akwai shubha a ciki? Akwai ruwaya duk da bata cikin nan. Eh, Ya ba su labarin Zai ba da tuta gobe.
Ya ba su labari zai bar. Zai bar.
Mecece shubhan da ke ciki? Daga cikin shubha da muka faɗa, duk da bai cikin ruwayan hadisin, shine da ya ba Aliyu tuta, sai Aliyu ya ce in tafi in yaƙe su kawai gaba ɗaya. Sai Annabi ya ce a'a, ga abin da zaka yi, zaka kira su zuwa ga sallah, zuwa ga imani da sauransu. Kaga shubha ce ta zo mai, sai Annabi ya gyara mai. An gane ko? Alkhamisata ashara, abu na 15, annahyu an kara'imil amwal, hani daga dukiyar da mutum ke so. Ko menene hikimar? Mutum yana da raƙuma guda 10, ko kuma mu ce raƙuma guda 5, tunda idan kana da raƙumi biyar, zakkanka shine ka ba da akuya guda ɗaya. Ko kuma mutum yana da akuya guda 40, zai fitar da akuya guda ɗaya. To a cikin akuyoyin nan akwai wata shekaranta 5 ko shekaranta 7, yana ji da ita, ita ce uwar garke. Shikenan, kai da aka aiko ka ka karɓi zakka, sai ka nuna wannan uwar garken ka ce ita ake so a ba da. Sai Annabi ya ce ka shaidinka da irin waɗannan abubuwan. An gane? To menene hikima akan wannan?
Saboda hakan zai iya gaba zai
Zai iya kawo ciwo a cikin zuciyar mutum, ya ji cewa addini yake amma kuma an cutar da shi, ko kuma ya shiga takura. Addini ba a so, wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. As-sadisata ashara, abu na 16, ittiqa'u da'watil mazlum, ka ji tsoron da'awan addu'an wanda aka zalunta. Addu'an wanda aka zalunta, wannan shi ma a fili yake. As-sabi'ata ashara, abu na 17, al-ikhbaru bi annaha la tuhjab, cewa addu'an wanda aka zalunta ba a tare ta. To me za mu fahimta a nan wurin? Cewa wanda aka zalunce shi, addu'an shi Allah babu hijabi tsakaninta da Allah. Waye zai fito mana da wani fiqhu a cikin wannan karatun?
Idan ya karɓi akuya ko garke, idan ya masa addu'a za ta iya.
Eh. Za ta iya bin sa, kuma kai tsaye zai ga tasirin addu'an a cikin rayuwarsa. Shi yasa da yawa daga cikin mutane da suke zalunci a cikin duniyar nan, za ka ga ta hanyoyi daban-daban Allah na kama su. Wani Allah ya haɗa shi da muguwan mace, wani gaba ɗaya yaran shi zan mutanen banza, wani rashin lafiya a ƙarshen rayuwar shi, abubuwa da yawa na jarrabawa. Saboda me? Saboda addu'a da Allah ya isan da mutane ke yi, saboda babu hisabi tsakaninta da Allah. To kuma za mu fahimci wani abu har wa yau, cewa a cikin addu'o'i akwai addu'o'in da za su iya tafiya, amma Allah subhanahu wataala wani dalili ya sa a tare su. Tunda a nan an ce ita wannan addu'an ba a tare ta. Kamar addu'a da mutum ya yi na kuskure wanda take ba daidai ba, an ce ba a son irin wannan addu'a. Kamar sahabin da ya ga ɗan shi ya zo ya ɗaga hannu yana ta addu'a, yana ya Allah, a cikin aljanna daga kwana kaza ina son wani lafiyayyen gida, in an yi kwana kaza ina son kaza. Sai yake ce mai, Tabbas na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin al'umma ta akwai wanda ya su rinka ta'addanci a addu'a. Aka tambaya annabi me ta'addanci, ya ce irin wannan addu'a da kake. Yace in ka roƙi aljanna to magana ta ƙare. Maganan ka ce akwai na kaza a fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladdu al-a'yun. To akwai addu'a wanda suke ba a karɓa, kamar mutum yayi addu'a hankalin shi baya nan. Kana addu'a wa anta ghafil. Da yawan mutane suna addu'a amma ba sa sa hankalin su lokacin da suke addu'a. Irin wannan addu'a ita ma ba inda take zuwa. In za ka roki Allah, natsuwa ake tsayawa a yi. In dai za ka yi addu'a, ka ta addu'a baka san me kake faɗa ba, ita ma ba ta zuwa sama. An gane ko? Wannan hadisi yana nuna mana cewa akwai addu'o'i da ba sa wucewa sama, kamar yadda muka kawo misalai. An gane ko? الثامنة عشرة, abu na 18, min adillati tauhid ma jara ala sayyidil mursalin wa sadatil awliya'i min al mashaqqati wal ju'i wal waba. Daga cikin dalilai na tauhidi akwai abubuwan da suke faruwa na rashin jin daɗi ga annabawa da mutane waliyai, da na abin da ya shafi wahala da yunwa da kuma ciwo. Me dalili akan wannan? Cewa akwai bayin Allah mutanen kirki, Allah na san su, amma kuma ya jarabe su da rashin lafiya. A cikin karatunmu yawa, me abin da ya faru da Aliyu? Kaga Aliyu waliyu ne daga cikin waliyan Allah. Me dalili? Yanzu in ka ce Aliyu radiyallahu anhu waliyu ne, me dalili akan haka a cikin karatun nan namu?
Saboda yuhibbu Allah.
Yawwa, an ce Allah na son shi, kuma shi ma yana son Allah, yana son manzon Allah, amma duk da haka yayi ciwo. Kenan waye kai, waye ni ko? Za mu iya ciwo, za mu iya samun nakasa a dukiya, abin bakin ciki kala kala zai iya samun mu. An gane ko? Sai at-tasi'ata ashara, abu na 19, qawluhu la utiyanna raya alamun min a'lamin nubuwa. Fadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gobe zan ba da tuta ga mutumin da Allah ke so, annabi ke so, shi ma yana son Allah, annabi, kuma gobe zai ci nasara. Wannan yana daga cikin alamomi na annabta. Menene alaman annabta? Cewa annabi ya ba da labarin abin da bai faru ba, kuma ya ba da labarin abin da ke cikin zuciya. Yanzu in ba annabi ba, ba wanda ya isa ya kalli zuciyar mutum ya ce munafiki ne shi. A ce confirm wani munafiki ne, ko a ce maka confirm wani dan wuta ne, ba wanda ya isa ya wannan, sai ne sai annabi. An gane? Saboda haka yana daga cikin alamomin annabta. Al-20, abu na 20, tafluhu fi ainihi alamun min alamiha aidan. Tofi da manzon Allah ya yi a cikin idan Aliyu shi ma dalili ne daga cikin dalilan annabta. Ya aka ya zama dalilin annabta? Saboda ana yin tofin ya warke. An gane ko? Alhadiyatu wal 20, abu na 21, fadilatu Ali radiyallahu anhu, falalan Aliyu, wannan a fili yake. Athaniya wal 20, abu na 22, fadlu sahabati fi kaunihim fi kaudihim tilka laila, falalan sahabbai ta ɓangaren kin bacci da suka yi ta tattaunawa akan cewa wa za a ba wannan tutan gobe. Wa shughlihim an bisharatil fathi, wato da kuma yanda suka shagaltu daga abin da ya shafi wato bisharan da aka ce gobe za a ci nasara. To menene falalan sahabbai a nan wurin? Yanda suke son alkhairi. Yawwa, barakallahu fi. Yanda sahabbai suke son alkhairi ya same su, daga jin labarin cewa wanda za a ba tuta ga matsayin shi, sahabbai suka kasa bacci, kowa yana so a ce shi ne. Sai Allah الثالثة والعشرون, أبناء 23, الإيمان بالقدر لحصولها لمن لم يسعى لها ومنعها عمن سعى. Cewa al'imanu bil qadar, a cikin wannan hadisin akwai imani da ƙaddara, saboda abu zai iya faruwa ga wanda ya nema, zai kuma iya faruwa ga wanda bai nema ba, ko kuma wanda ya nema ya rasa, wanda bai nema ba ya samu. Akwai alaman imani da me? Da ƙaddara, cewa duk sahabban da suke wannan wurin kowa ya so a ce shi za a ba, amma tun da ƙaddaran ba a kansu ba ne, sai ta faɗa kan wanda shi bai ma nema ba. An gane ko? Yawwa, arrabi'atu wal 20, abu na 24, al'adabu fi qawlihi ala rislik, wato ladabi. Manzo Allah ya ce ka bi a hankali. Ya koya ma annabi ladabi, ya koya ma musulmi gaba ɗaya cewa yin abu a hankali da natsuwa yana da muhimmanci. Al-khamisa wal 20, abu na 25, ad-da'watu ila al-islam qabla al-qital, shine kira zuwa ga musulunci kafin ka farma mutane da yaƙi. As-sadisatu wal 20, abu na 26, annahu mashru'un liman Du'iya qabla dhalika wa qutilu, annahu mashru'un liman du'u qabla dhalika wa qutilu, annahu mashru'un liman du'u qabla dhalika wa qutilu, cewa shi abin da ya shafi yaƙi an halatta shi ga wanda aka kira zuwa ga tauhidi. An gane ko? Ya halatta a yaƙi mutum, cewa ya halatta liman du'u qabla zalika wa qutilu, wanda aka kira shi zuwa ga tauhidi, wataƙila ma har aka yaƙi, to ya halatta idan ta kama a kashe shi. Wannan ya halatta a shari'a. Asabi'atu wal 20, abu na 27, ad-da'watu bil hikmati li qawlihi akhbirhum bima yajibu alaihim. Da'awa da hikima da wayo da salo da dabara yana daga cikin wajibi na mai yin da'awa ko. الثامنة والعشرون، أبناء 28، المعرفة بحق الله تعالى في الإسلام، sanin haƙƙin Allah a cikin musulunci. Dan ka ce kai musulmi ne bai nuna cewa shi kenan ba, a akwai haƙƙoƙin Allah a cikin musulunci. Daga ciki mun yi wasu. Menene haƙƙin Allah a cikin musulunci? Yawwa, kada mutum ya shirka da Allah ko da sauransu, da su sallah da sauransu. التاسعة والعشرون، أبناء 28، 20، التاسعة والعشرون، أبناء 29، ثواب من اهتدى على يديه رجل واحد، lada na wanda ya shiryar da mutum ɗaya. Menene ladan?
Khairun laka min humr.
Khairun laka min humrin na'am. Mutum ɗaya ya zama mutumin kirki ta hanyar ka ya fi maka tarin dukiya, kowace irin dukiya ne. Saboda a za a zo a ranar tashin alkiyama, shi gashi ɗan aljanna, me ya dalilin shigan shi aljanna? Shine kai ne ka shiryar da shi, kai ka shiryar da shi. Kaga babban al'amari ne. Sai as-salatun, abu na 30, alhalifu ala alfitiya, yin rantsuwa a lokacin da kake ba da fatawa. Waye zai kawo mana dalili akan wannan? Fa wallahi, annabi yana ƙoƙarin yin bayani sai ya rantse. Kenan ya halatta kai rantsuwa ko da a lokacin da kake ba da fatawa. To wannan shine a taƙaice abin da ya sawwaka a cikin wannan babi mai albarka. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya tara mu da ku a cikin lada. Abin da yake kuskure, Allah ya fi mana. Sai abin da ya shafi tambayoyi.